Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jaa Lifestyle members. In Allah ya yarda, kamar yadda kuka gani a rubuce cewa yadda mutum zai ɗora hoton shi akan EHA, wanda mun san cewa a baya waɗanda suke tsofaffin members ne, duk wanda ya rajista a tsarin EHA ya ɗora hoton shi. To kuma sai aka waye gari duk wanda ya ɗora hoton shi baya ganin shi, hoton babu shi yanzu. To shine zan nuna muku cikin wannan bidiyo yadda mutum zai je ya ɗora hoton shi, domin yadda ake ɗora hoto ya riga ya zama daidai. A sakamakon binciken da na yi kuma na ɗora mutane da dama ya zauna. To insha Allahu zan nuna kuma yadda kowa zai je ya ɗora hoton shi, hoton fuskan shi a EHA. Insha Allahu, kamar yadda kuke gani, ya danganta da yadda kake shiga cikin EHA ɗinka ka kalli advert ɗinka. To ni zan shiga ta tsarin yadda nake shiga. Misali, in zo in shiga cikin EHA ɗina kamar yadda nake shiga kamar haka. In ka zo ka sa username da password ɗinka a EHA, let's say bari mu sa wannan kamar yadda kuke gani, ka yi login. Ko da ya fara tallan, kai kuma ka zo ɗora hoto ne, kamar yadda kuke gani, wannan shine advert ɗin ko. To ina so in ɗora hoto na, sai ka danna wannan alama layi layi guda uku gashi nan a sama, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai buɗe maka wannan ƙofa kamar haka, za ga dashboard, classify, gashi nan profile, sai ka danna wannan profile ɗin gashi. Bayan ka danna zai bayyana sunanka, gashi Usman Abubakar. Bayan ya bayyana maka, ga wajen hoto nan gashi, ka gan shi duhu ne, babu komai a kai. To yanzu muna so mu ɗora hoto. Shi muka zo yi hoto muka zo mu sa yanzu, sai ka danna wannan wurin. Ka gani, taɓa ɗaya zaka haka zaka taɓa. Shikenan, da ka danna da yatsanka zai buɗe ma ƙofa kamar haka, za ka ga ɗauka za ka yi da kyamara ko kuma already akwai shi cikin file ɗinka. Sai mu ce akwai shi. Sai ya zo da kai nan, sai ka je ka nemo hoton shi wanda kake so ka sa hoton shi. In naka ne ma yanzu sai mu ce yana cikin memory, sai mu danna nan, sai in je gallery na misali, sai in nemo hoton wanda nake son ɗora hoton shi. Yanzu misali gashi, sai in taɓa, sai ka taɓa hoton kamar haka gashi. Yanzu zai ƙara searching ɗin shi. Kun gani? Yanzu gashi mun ɗora hoton shi. Bayan ka ɗora hoto me ya rage? Sai ka je ƙasa. Kun ga mun sa hoto yanzu ya hau, sai ka je ƙasa gabaki ɗaya, sai ka danna wannan save domin hoton ya hau. Idan baka danna wannan save ba na ƙasa save, ka fita bai hau ba. To yanzu sai mu danna wannan, kun gani? Yanzu gashi nan ƙasa kun gani, your profile has been updated. Ya riga ya yi. Yanzu ko fitowa muka yi yanzu, let's say mu yi log out, kun gani? Mu koma domin mu tabbatar hoton ya hau, sai mu sake sa username da password gashi. Gashi sai mu yi login. Kun gani tallan ya fara. Sai mu je mu duba mu gani profile ɗin mu gashi. Hoton na nan, gashi hoton mu na nan. To wannan shine yadda ake ɗora hoto. Sai kuma abin da na nuna a baya wanda mutane da dama kuma suna neman ɗan ƙarin haske a kai. Yanzu misali ne, yanzu ga waya na. Za ku ga ga application wannan, sai ku ga kamar ina aiki da app ne, ba app ba ne wannan. In kun duba ga alama nan a ƙasa gashi nan alamun Google Chrome. Wannan ba application ba ne a Play Store. Tsarin Jaa Lifestyle shi ma Jaa gashi nan kuna gani. Za ku ga ga alamun icon nan na browser a ƙasa, Google Chrome dai. To ba su da application a Play Store. Wannan ƙarin haske ne, gabaki ɗayansu ba su da application a Play Store. Ya na yi na haɗa wannan app? Na yi bidiyo a baya, idan kuka yi chat, kuka yi abin nan searching ɗin shi a cikin channel za ku gani yadda na sa kamar Jaa Lifestyle application haka. To yadda ake haɗa wannan application yanzu, let's say zan shiga browser na. Misali in zo nan in rubuta EHA misali ko EEHH, gashi ma sun bayyana ko, sai in ce ni EHA ɗina ina son haɗa mai app, sai in taɓa nan. Idan kana so ka maida shi kamar application, kun gani a cikin browser ne, a cikin browser ne na yi searching. In ka shiga browser ka kana so ka haɗa app kamar yadda na yi ko misali, za ka zo ka taɓa wannan layin layin guda uku gashi kuna gani, ɗigo guda uku ko, sai mu taɓa su kamar haka. Bayan ka taɓa su za ka duba ga alama nan ya rubuta maka add to home screen, gashi nan add to home screen, sai ka danna shi. Ya danganta da yadda zai nuna maka a wayanka. Kun ga ga sunan da ya fito da shi, EHA. To ina so in mai da shi kamar applications, ina so sunan nan ma in cire shi. In na ga dama in sa Bangis. Kun gani? Gashi. Shikenan fa, da haka zai saving. Yanzu sai gashi nan sai ka danna add. In ka danna add zai ƙara noma a ƙasa add. Kun gani? Shikenan na maida shi application. Yanzu in na fito a wayana, kun gani? Gashi nan Bangis. Ina fatar kun gani. Shikenan fa na haɗa application wanda ba sai na kama shiga na yi searching a browser ba. Kullum na tashi shiga kawai sai in danna nan. Ina danna zai ce mun username da password ɗina. In ci gaba. Kun ga gashi yanzu ya tashi da ni gurin tallan da nake. To wannan shine yadda muke haɗa app. Kai duk wani platform da kake shiga in dai legit ne mai kyau kana son ka haɗa mai application, wannan hanyar da na bi na haɗa wannan application gashi a cikin waya na Bangis, kuna ganin shi gashi. Shine wannan na haɗa shi yanzu. To haka za ka bi ka haɗa, haka za ka wa EHA, haka za ka wa Jaa Lifestyle ita ma.
Ita ma in kana son ka haɗa app kamar yadda na yi, ka shiga cikin browser ka, let's say ka shigo, kana so ka haɗa application na Jaa Lifestyle kamar yadda na yi the same da Eha, haka za ka yi searching J Lifestyle shi ma, kun gani, login. Kamar yadda ka yi hakan ga, sai ya buɗe maka pejin ka sa username da password shi Jaa Lifestyle ɗin ko da ka shiga ciki. Kamar yanzu da ya zo da ni nan, in sa username, in sa password, kawai sai ka danna wannan ɗigo-ɗigo guda uku ga su nan a sama, sai ka taɓa su. Bayan ka taɓa su, sai ku duba gashi nan add to home screen, gashi nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa, ya zo maka da Jaa Lifestyle, login Jaa Lifestyle. In ka ga dama ka goge, ka sa sunan da ya maka daɗi. In sunan budurwanka ne, in sunan ɗanka ne, in sunan yaronki ne, in sunanki ne, haka sai ka rubuta. Kana rubuta abunka kawai, duk sunan da ka sa yayi. Da ka sa abunka shikenan, sai ka danna add kamar yadda kuke gani yanzu. Shi ma zan sa mai misali in ce mamana misali, kun gani? Na sa mamana, sai ka danna add. Shi ma na Jaa Lifestyle ne, sai ka ƙara danna add. Yanzu in na fito gabaki ɗaya cikin wayana, kun gani? Shi ma kun ga ya bayyana gashi nan a sama, mamana, kun gani? Wannan shine muke haɗa application. Sai wasu su ɗauka wai a Play Store ne muka je muka ɗauka application. Ba ciki ba ne. Jaa Lifestyle da Eha ba su da application a cikin Play Store, gaskiya ba su da app. To kun ga yadda muke bi muna haɗawa. To Allah ya dacar da mu, ya ba mu nasara baki ɗaya, Jaa Lifestylers. Wannan shine bidiyo akan yadda mutum zai je ya ɗora hoton shi akan Eha platform. Allah ya dacar da mu, ya ba mu nasara. Mu ci gaba da yin addu'a. Addu'a makamin mumini a koda yaushe akan abin da yake na rayuwa na yau da kullum. Duk abin da kake yi, ka sa Allah a gaba, kai kuma za ka yi nasara. Wannan kullum dai muna ɗan tunatarwa akan abin da Allah ya ɗan sanar da mu kaɗan daga cikin guntun ilimin mu. Allah Ubangiji ya dace da mu, ya ba mu nasara, kuma Allah ya sa za mu mora mana da tsawon rai. Mu yi addu'a Allah ya ƙara mana tsawon rai da lafiya domin mu mori abin da muka samu kuma abin da muke da burin mu samu a tsarin Jaa Lifestyle. Fatan alkhairi nake yi wa kowa, JAA Lifestyle members baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa za mu amfana da wannan abun. Duk abin da babu alkhairi a cikin shi, Allah ka fitar da mu. Duk abin da yake alkhairi ne, Allah ya dafa mana ya sa mu same shi. Fatan nasara nake wa kowa. Allah Ubangiji ya cece mu a dukkan lamarin da za mu shiga wanda babu gaskiya a ciki, Allah ya watsar da shi. Kai hatta karan kanta Jaa Lifestyle, idan babu gaskiya, Allah ya watsar da abin. Wannan shine addu'a wanda ya dace a ce muna yi. Ba muke a cikin tsarin Jaa Lifestyle ba, wasu baƙi ne, wasu kuma sun riga sun jima sun san abin da ƙarin hasken da muke samu ma shi yasa muke cewa mutane bayani akan abin da ya dace a game da tsarin Jaa Lifestyle. Alkhairi ne da izinin Ubangiji Allah, duk da kuma yana hannun Ubangiji. Lokaci ne wanda duka sai lokacin da Allah ya riga ya duba ya yi sannan abin zai faru. Kamar arziki ne, da baka da yanzu ka samu, da kana da yanzu ka rasa, to haka rayuwar take. An yi ka, ka zo, kuma za ka mutu ka koma ga Allah, amma ba ka san yaushe ne za ka koma, duka ba mu sani ba. To mu yi ƙoƙari mu ga mun cika da imani, mun kyautata wa iyaye da 'yan uwa da abokan arziki dai zaman tare rayuwa haka ake so. Duk abin da za mu yi, mu kyautata. Kada in ja surutu da yawa. A nan nake muku fatan alkhairi, ɗan uwanku Jaa Lifestyle member. Fatan alkhairi nake wa kowa. Allah ya dace da mu, ya ba mu nasara baki ɗaya. Alhamdulillah. Danna mana subscribe da alamar like, amma idan bidiyon ya burge ka, wannan shi zai sa mutane in kuna kallo kuna danna wannan liking, to sai ku ga ana ta ɗora bidiyo irin waɗanda kuke buƙata na harkoki da dama na samun alkhairai insha Allah.